Wannan shirin da za ku kalla, Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم jama'a musulmi. Har yanzu dai muna cikin tarihin Annabi Musa alaihi salam, kuma za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Shi dai Musa alaihi salam, bayan Ubangiji ya halakar mai da Fir'aunu da kuma kangararren jama'a daga cikin jama'ar Fir'aunu, Allah ya ba da wannan labarin kamar wanda muka gabatar muku da bayani. Allah ce, fantaqamna minhum faghraqnahum fil yammi bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu qauman ghafilin. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Allah maɗaukin sarki ya ce, mun azabtar da su jama'ar Fir'aunu, mun noce su cikin ruwa, saboda abin da suka aikata na ƙaryatarsuwa ga ayoyinmu da kuma zamansu jama'a ɗibgaggi rabkananni. Muka gadar da wannan ƙasar da ni'imomin da ke cikinta ga jama'ar da an ka raunana gabascin ƙasar da yammacinta, wato su ne Bani Isra'ila. Allah ce kyakkyawar kalimar nan ta Ubangijinka ta tabbata akan Bani Isra'ila dalilin hankurin da suka yi na Allah na gadar da su wannan ƙasar. Allah ce kuma muka halakar da Fir'aunu da jama'a ta yi. Maɗaukakin sarki ya ce, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ya qaumi dukhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Wa qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله وتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da ya ce ga Musa, lokacin da Annabi Musa ce ma jama'ata, ya ku jama'ata, ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku, da ya sanya annabawa cikin ku, kuma ya sanya ku sarakuna, kuma ya ba ku abin da bai ba kowa ba cikin al'ummomi waɗanda a zamaninku. Ya ku jama'ata, ku shiga ƙasa mai tsarki wadda Allah ya rubuta cewa ya ba ku ita, ya mallaka muku ita. Kar ku koma baya ku ridda, in kuka yi haka nan ɗin kuna juyawa ko kuna zama waɗanda sun kai hasara. Don haka Allah ya umarci Musa alaihi salamu da shi faɗa ma jama'a ta yi su yaƙi wani gari na Jababira, wasu kangarari ne masu babban jiki, masu ƙarfi, masu yawan jama'a, waɗanda aka tarar da su kan hanya bayan Musa alaihi salamu ya fito daga Masar, za shi na Baitul Muqaddas. Sai su jama'an na Musa alaihi salamu suka ce, ya kai Musa, waɗanga jama'a da kace mu yaƙi garinsu, to wannan alƙaryar tasu fa akwai kangararren jama'a cikin masu ƙarfi. Mu kan ba za mu iya yaƙo su ba, ba za mu shiga magarin ba gaba ɗaya muddin suna ciki, sai dai in sun fita daga garin, to mu za mu shiga garin. To mu duba mu ga an ce soja su je su yi yaƙi da mutanen gari, sai su ce wai su ba za su kai yaƙin ba sai mazagarin sun hita, to in sun hita da wa za ku yaƙin?
To akwai wasu mutane guda biyu cikin jama'an Musa alaihi salam waɗanda Allah ya ni'ima gare su, su ne Yusha ibn Nunin da Kalabu ɗan Yukanna. Sai suka ce, ku shigan musu ta ƙofar gari, ku ga irin halin da suke ciki, ku tafi da kyakkyawan niyya, in kun je ku ne marinjaya, ku wakkala ga Allah in ku masu imani ne. To su waɗannan jama'a ɗin sai suka ɗora cewa kamar Allah faɗi, ƙalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sa alal qaumil fasiqin. Wato lokacin da Musa alaihi salamu ya ce su je su yaƙi waɗannan jama'a, sai ya tura wasu mutane su 12 su je su gani irin halin da garin yake ciki don a san inda zaɓin lomai in za a yaƙo mutanen shi. To lokacin da suka tafi, mutane da yawa cikin masu ba da labari, balle ma daga cikinsu akwai masu fassaran wasu littattafai da masu fassarar ayoyin Ƙur'ani, wato malaman tafsiri, sun yi bayanin nukka game da wadda an katarar da jama'ar garin. Wasu kam sun yi muwafaƙa, wasu kuma sun yi kuskure. Waɗanda suka yi muwafaƙa to sun samu ladan muwafaƙa, domin wanda ya ijtihadi in ya yi ƙoƙarin ya dace to yana da lada biyu, ga ta ƙoƙarin ga ta muwafaƙa. Amma wanda ya yi ƙoƙarin kuma bai yi muwafaƙa ba to ana ba shi lada guda ta ƙoƙarin da yi. Don hakan ga su waɗanda suka kaucen daga yin muwafaƙa ɗin, wato ba za mu ɓata su ba, za mu soke su ba da cewa sun kawo ɓanna, a'a, sai mu ce sun yi kuskure kuma Allah shi gafarta musu. Domin kowane littafi wanda ba na Allah ba, to ana iya samun gyara ciki, ana iya samun ɓanna ciki. Allah ce, "Law kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira." Wanga Qur'ani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da ba inda Allah an ka zo da shi ba, da an same shi da saɓani da yawa. Don haka da daga wani an ka zo da shi wanda ba Allah ba, da an samu saɓani. To amma da yake daga Allah an ka zo da shi, to babu wani saɓani da aka samu ciki. Don haka kowane littafi ba abin mamaki ne ba in mai shi ya yi wani kuskure ko ya kawo wani abu wanda bai muwafuka ba. Mu kuma masu bayani game da tarihi, ba abin mamaki ne ba in mun ka faɗi wani bayani muka ce a cikin wuri kaza, wani mai littafi kaza ya yi bayanin kaza, amma kuma ba shi daidai ba, kaza daidai. Kai mutum kaka ce, to shi wannan da ya bayanin littafi na ai yahi ka sani. Eh, ba abin mamaki ne ba in an ce haka nan ga wanda ya fi sani, tunda shi ba ma'asumi ba ne. Kuma akwai wasu malamai waɗanda muke dogara ga su, sun karanta nashin, sun karanta wanda ba nashin ba, sun kawo hujja akan zaman nashin ba daidai shi ba, kuma mai hankali yana iya gaskantawa. Wato, akwai da yawa daga cikin malaman tafsiri, kamar irin Bagawi da wani wanda ba shi ba, waɗanda suka kawo wasu riwayoyi waɗanda ilimin hadisi da tafsiri ba zai muwafaƙa da su ba. Wato, sun ambaci cewa su dai mutanen wannan garin suna da talitta ga jikinsu wadda an mai ban tsoro ƙwarai. Saboda wai lokacin da Musa alaihi salamu ya aika mutum 12 daga cikin Bani Isra'ila su je su gano mai halin mazagarin. To sai manzannin ga na Musa alaihi salamu sun ka gamu da manzo guda daga cikin manzannin su kahiran. To sai ya kama mutanen ga 12 jama'a ga ta Musa, saboda girman jiki ne su ‘yan cino na, kowane su cikin mutanen ɗin wato bai wuce girman goro ba, bai ma kai girman goro ba, ƙwarin ya goro guda. Wai sai shi kahirin ya shinhiɗa hannun riga ta, ya kwashi wasunsu ya zuba ya ƙumshe, ya buɗe kubaka ta ta wando ne, ya zuba wasu, ya ƙumshe ya tahiya. To, dibi mutanen da za a sa cikin kubakan wando, ashe ka san shi mai sa su ɗin nan girman jiki ne ba san iyaka ba. To sai ya tahi da su ya kai su ga sarkin garin.
Ya ce ga mutane na sa, ga wasu na samo wasu abubuwa masu kama da mutane, wasu ce ma ɗaya ne kai mu suna wargi da su, sun ka diba sun ka ce kai ka ji wasu abubuwa kamar mutane. An ka ce musu kai mutane kuke? Can an ka ji ɗumin sun ka ce eh, mutane muke. Sai an ka ce kuna cin abinci? Sun ka ce eh. Sai an ka ɗauko akushi an ka aje musu, yazzan duk tsawon akushi ɗin, duk tsawon su ba su cin akushi, sai da an ka samu wani abu kamar duro an ka aza musu na irin waɗannan mutane ɗin, sun ka hau, da sun ka hau sannan sun ka miƙa hannunsu sun ka cimma akushi sun ka ɗan ɗebo. Su 12 ɗin ga sun ka ci abincin, gashi kamar loma guda ta wadda wani daga cikin mazagari ya ɗan ƙyafata a cikin akushin. Sun ka ci abincin, an ka kawo musu ruwa, abinda sun ka sha cikin ruwan kamar a cikin babban kwano wanda kai mutum cikin mutane muka saba sha, sai a kwalhi kamar ɗaya daga cikin kwalhon gujiya, a ce to abinda an sun ka shanga su 12 duk bai wuce haka nan ba, dangane da abinda wanda a cikin jama'a ke sha. Labarin su ya kai ga sarkin gari, ya ce a kai mai su, an ka kai mai su, ya ce kai mutane kuke? Sun ka ce mutane muke, jama'a annabi Musa muke, shi ya aiko mu zaka mu ga abin da kuke ciki don a yaƙe ku. Sun gaya mai hakan ga saboda jama'a annabin Allah ba su ƙarya. Saboda haka shi ma yasa aka musu abinci suka ci, yasa aka musu ɗiyan itace irin na garin, suka ga tufahi guda gashi su duk gayya suna ci ne su ƙoshi. Sai ya ce to kun ga da muke, in kuna iya yaƙi da mu kun daɗe, amma a ta rake su sai an hishe su ƙasa sun shiga cikin jama'ar su sana a dawo, ka a taɓa su. Aka je aka yi musu rakiya sai da suka fita daga cikin jama'ar ƙasar Jababira, suka shiga can inda jama'ar Musa alaihi salam, sannan waɗanda sun ka dawo. Don hakan ga su da sun ka isa, kayan su kai can sai sun kai shawara tsakaninsu. Guda ce to mi kamata mu haɗi, don in mun haɗa mu gayi annabin Allah wadda kahiran ga suke daban tsoro ba mai zakwa ya kwasu. Sai sun ka ce i lalle ba mai zakwa ya kwasu. To yanzu mi addubara, to kuma in mun kai shu ba mu haɗi ba, kuma mun wa annabin Allah zai mun ɓoye mai mun yi mai kisa. Suka dai matsaya ga abin gada za shi hitowa ga bakunan su wanda Allah ya faɗi. Lokacin da suka isa, qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Sai suka ce ma annabi Musa, kai Musa, mu ba za mu shiga garin ba har abada, matsawar sukan gararin na mazagarin na ciki, ba za mu ta yaƙi da su ba. Fa zahab anta wa rabbuka fa qatila inna hahuna qa'idun. Ta he kai da taimakon nan da ubangijin ka ce zai ma, ka san ka ce mana ubangijin ka ce zai taimakon ka, to ta he kai da taimakon nan ku yo yaƙi, mu muna nan zamne ba za mu je can ba, waɗanda ba mu jefa kanunmu ga yaƙonsu. To, sai cewar gar sun kai, ta he kai da ubangijinka, sai Musa ji tsoro na Allah, saboda ambaton da an kawo Allah, sai sujuda, Haruna ya sujuda. Sai Musa alaihi salamu ya ce, Rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, ya ubangiji ban mallaki kowa ba wani ke cewa ya tahi bisa ga umarni na daga kai na sai dan uwana Harun. Fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Allah jama'a ga mabannata masu yin wagga magana su ce mu tahi ni da taimakon da kace kana bani, ya Allah ka shiga tsakanin su. Allah ya ce zan shiga tsakanin su, amma wannan alƙaryar za su shekara 40 ba su samu cin garin ba, kuma suna cikin ɗema ba su gane inda za su na ba. Kar ka yi baƙin ciki akan jama'a maɓannata in na halakar da su. To shi wannan tafsirin ayar da muka yi daidai shike, amma bayanin waɗancan jama'a da an kai na girman jikinsu shi muke bayani game da zaman shi ya saba ma muwafaka, domin an ce su mazaggarin duk da haka nan da Musa alaihi salam ya ce dole sai an yaƙe su, wai wani daga cikinsu ya hito, su kahirai ɗin, da ya hito ya fuskanci jama'an Musa alaihi salamu, wai suna ne Iwaju ɗan Onuku, abinda tsawo ne kamu 3,333 da 1/3. Ya fuskanci jama'an Musa alaihi salam, ya ɗauko wani falalen dutse Wanda duk ya yi faɗin jama'an Musa su 620,000. Bayan ƙananan yara, wato wannan adadin daga mutum 20 zuwa sama. To duk wai wannan faɗin dutsen na iya halakar da su gaba ɗaya ga bugu guda. Shi kuma Musa alaihi salamu ya tasan mafaɗa da wannan mutumin ɗin, sai shi Musa gashi wai tsawo ne kamu 10, shi Annabi Musa. Ya ɗauko sanda ta tsawonta kamu 10, 20 kenan. Sannan ya tuma shi Musa sama tsawon kamu 10, kaji 30. Duk tuman ga da yi, ya miƙa sandar ga tashi kuma abin da ya samu ƙwabron iwaju, wai ijiyar sau, ijiyar ƙafa ta iwaju, ita ɗaya ya samu bugu, duk tuman ga da yi. To da ya buge shi ga ijiyar ƙafa sai iwaju ya mutu. Wasu ce shi an mafarin halaka iwaju. Wasu ka ce a'a, shi dai Musa alaihi salamu ya roƙi Allah ya ba shi nasara akan iwaju. Sai Allah ya aiko da mala'iki ya taho da sifar tsuntsu, sai ya sakwaci dutsen da can bisa dabra da kan iwaju. Sai dutse ya hude, sai ya kubce mai iwaju. Kan iwaju ya hito daga cikin dutsen, dutsen ya shaƙe makoshin iwaju, ya rasa wanda zai yi shi kawo walle har ya mutu. To, abin da yasa aka ce wannan magana ba ta yi muwafaƙa ba, na ɗai, saboda zaman su waɗannan jama'a da Allah ya ce su yaƙi, su jama'an Musa su yaƙi waɗannan kangarari ɗin, inda kangarariyan haka suke da girman jikinsu, da yawansu, da tulinsu, da ƙarhinsu, to da Allah bai kama jama'an Musa da laifi don ɗora musu abin da ke ƙarhinsu. Shi ko Allah ce, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa mare komai sai abin da gwargwaron abin da take yi. To waɗanga jama'a ba abin da jama'a ke iya kwana ba. Don Allah bai ce jama'an Musa su tsaya su bugayya da jama'a Fir'aunu ba, waɗanda ke mutane ne irin su. Da balle waɗanga talitta su ta bambanta. Wannan shine dalili guda. Dalili na biyu kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya talicci Annabi Adamu kamu 60, kuma tun daga lokaci ne talitta ta take tana ragewa, ha bisa yanzu. Mutanen da sun tsere mana yanzu da girman jiki, don haka babu wani mai girman jikin da ya wuce tsawon Annabi Adamu da kabri ne. To bai yiwa kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta saba. Kuma sannan su masu bayani game da Iwaji ɗan Unuku sun ce wai shi Iwaji ɗin ga tun zamanin Annabi Nuhu shike. Ruwan ɗuhwanu da an ka sabkar waɗansu sun halakar da duk kahiran duniya, wai waɗanda Allah ya ce, "Waltaqal ma'u ala amrin qad qudir," ruwan sama da na ƙasa sun game ga abin da Allah ya ƙaddaro, duk kahirai sun mutu, babu wanda ya tsira illa da cikin jirgin Annabi Nuhu su ɗaya jama'an nan suka tsira. Sun ce wai shi Nuhu alaihi salamu jirgin gana shi, ya waje cewa shi kai ga Nuhu, wanga ɗan akushi wa da bisa ga ruwa. Shina miƙa hannu ne shi ɗauko kihi da ƙarƙashin ƙafafu ne cikin ruwa, sai shi miƙa hannun ga rana, can shi gaso, mata tana kafaɗa ta ruwan ba su wuce ƙwabri ne ba. Shi gasa shi ga zahin rana shi ba ta ci, shina darewar jirgin Annabi Nuhu. To tun sannan wai shi kenan bai mutu ba har bisa zamanin Annabi Musa, shekaru dubbai. Don haka wagga magana ba gaskiya ba ce, kuma inda in an ka ce wagga magana ta gaskanta, to kenan ta kwance aya. Shi ko wannan abin da bai yiwa ne, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Tunda Allah ce kowa bai cikin jirgin Nuhu ya halaka, to ina shi wannan ya rayu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da wani mutum ya rayu cikin kahiran da ba su shiga jirgin Nuhu ba, ai da wata mace wadda adda ɗa ta sheƙa bisa ga dutse, ta haye dutse don kan ruwan ɗufanu su kashe ta, ruwan ya cimma dutsen, ita ko ta ɗaga hannuwanta bisa don kan ruwan su kai ga ɗa, har Allah ya iza ruwan sun ka haɗu ɗan sun ka haɗe sun ka mutu. Da Allah na jin tausan wata da ya ji tausan wannan mutum, amma Allah bai ji tausan kowane ba cikin jama'ar kafiran nan. To yaushe za a cewa ga wani Iwaji ɗan Unuku wanda ya haka da Musa alaihi salam? Don haka wannan magana ba gaskiya ba ce. Amma su waɗanda suka kawo ba su kawo ta ba cikin littafan da nuhin halakar da jama'a. A sun yi iyakacin ƙoƙarinsu don su lalabo mutane abin da ke zama ƙari ga ilminsu da kuma fahimtar da su addini, wasu ƙara ganin Hikimomin al'amarin Allah, da kuma ƙara ganin hikimomin da ke kumshi cikin mu'jizojin manzanni don su nuna mutane nasarar da Musa ya yi akan kafirai. Amma duk da haka nan ɗin sai ya zama ba a yi muwafaka nan ɗin ba, don haka mai musu kyakkyawan zato na alheri, Allah ya saka musu da alheri. To jama'a musulmi, jama'a Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fi jama'a kowane manzo. Shi yasa Allah ya ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne fiyayye al'umma daga cikin al'ummomin da aka fitar daga cikin al'ummomin mutane. Kun yi imani da Allah kuma kun yi imani da ranar lahira, kuna horo da alher, kuna hana ɓanna. To jama'a Musa alaihi salam gashi da sun ga abin da ke tsoratar da su sun ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. Don sun ga jama'a ga yawa gare su, ƙarfi gare su, makamai gare su. Wannan shine sahihi. To shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai huskanci yaƙi da mutanen Badar, gayyan mutanen Badar gata tsakanin mutum 900 da mutum 1000, zaɓaɓɓin zarumawa kurun banda wanda ya rako su. Amma shi jama'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum 313. To mutum 313 su fuskanci zarumi zaɓaɓɓe 1000 bayan tunkuɓa. Sai manzon Allah ce masa habbai ne ashiru alayya, ku ba ni shawara, mi kun ka ga ya dace, ashiru alayya, ku ban shawara, wanga shi miƙe shi kawo nashi ra'ayi. Annabi ce ashiru alayya, ku dai ban shawara. Sai Sa'ad ibn Mu'adhin shugaban lansaru mutanen Madina sai miƙe ce ka annaka ta'aridu bina ya Rasulullahi, fa wallazi ba'athaka bil haqq law ista'aradta bina hadha al bahra fa khudtahu la khudnahu ma'aka ma takhallafa minna rajulun wahidun wa ma nakrahu an yalqa bina aduwana gadan inna lasabrun fil harbi wa sidqun fil liqa'i la'alla Allah yurika minna ma tuqirru bihi aynuka fasir bina ala barakatillahi. Yace ya Rasulullahi, ga fahimta ta dai mu kaka nuhi mutanen lansaru mutanen Madina, ganin ba mu ce komi ba, annabi kana jin tsoron mu ta wurin yaƙi mu zumbule ba? Ya Rasulullahi, mun rance da wanda ya aiko ka bisa ga gaskiya, wanga gulbi da ka gani da ka ratsa shi kace mu ratsa tare da kai, wallahi cikin ba a samu mutum guda wanda ke ja da baya, duk muna ratsa tare da kai, ba za mu kyamaci mu gamu da abokan gaba ba ko gobe. Mu masu hankuri ne kuma masu yaji ne wurin yaƙi, masu gaskiyar karafkiya ne. Ya manzon Allah, muna fata Allah shi gwada maka abin da ijiyar ka za ta ji daɗin gani ta sanye da gani ne game da mu. Mu tahi cikin albarkar nan ta Allah. Ya manzon Allah, ba za mu ce maka wada bani Isra'ila sun ka ce ma Musa ba, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Ta kai da taimakon da ubangijin kai ce zai ma, mu muna nan ba za mu je ba. To mu ba za mu ce ma haka ba, sai mu ce dai ta tare taimakon da Allah ya ma, kuma mu ga nan tare da kai ya manzon Allah. Saboda haka al'umma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun fi al'umman Musa kuma sun fi al'umma kowane mutum. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'umma ta da na farko da na ƙarshe duka albarka gare su. Kuma ba a kai mutum kakkace ga waɗanda ba su da albarka. Misalin su a ruwan damana na. Shin ruwan damana ‘yan tambaye ka na farko sun kafi ko na ƙarshe? In ka ce ruwan damana na farko su sun kafi, an ka ce maka don mi? Ka ce don in ba da na farkon nan ba shibka ba ta hita. Sai ce gaskiya na. Amma kuma inda babu na ƙarshen nan shibka ba ta nena. To in ka ce lalle na ƙarshen sun hi, don in ba su ba shibka ba ta nena, sai a ce maka to in babu ruwan hwarin ita ko shibka ba ta hita. Saboda haka da na farkon da na ƙarshen duk albarka gare su. To haka ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama suke. Don haka su ne mafifita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sa'ad ibn Mu'adh ya gaya mishi hakan ga, fasurra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi qawli Sa'adin. Sai manzon Allah ya murna ya nishaɗi da maganar Sa'adu, saboda ya ji ya karho da shi ya bashi goyon baka taimakon addinin musulunci. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbalin ya riwaito wannan cikin musnadu nashi. To lokacin da Banu Isra'ila Suka yi tsaurin kai, suka ƙin wanga yaƙin, sai Allah ya zo musu ɗemuwa shekara 40. Kullum in sun tashi da nan inda sun ka kwana, sai su yi ta tahiya, su yi ta tahiya ɗauke da kaya, suna ta tahiya ɗauke da kaya ha inda marece ya yi, sai su ji ɗasu kwanga wurin. In sahiya ce, sai su ga ai inda sun ka kwance na. Kun ba da son su ga al'amarin ka faruwa ba, tun da su su tashi su tsarme kaya, su yi ta tahiya, su yi ta tahiya ha marece shi, su ji ɗa, sai gobe su ga nan na inda sun ka tashi, har an ka shekara 40. Wannan su ne shekarun ɗemuwa. Amma kuma cikin shekarar nan 40 da ɗaya gudansu ba a samu wanda gashin kai ne toha ba daga wasu ke can gabanin shiga cikin wannan shekarun. Saboda dai albarkan sun taho tare da Musa, bale mutum shi ɗora biɗar kuɗin aski ko ɗora biɗar wanzami. Dukkaninsu gaba ɗaya babu wanda tuha ne ya yi dauɗa, babu wanda tuha ne ya ruɓe, bale a samu raggaɗuɗa cikin shekarun a ce gawa ne ya zama huntu, ba a taɓa samu ba, saboda albarka ana tare da Musa alaihi salam. Kuma in dare ya yi, sai Allah shi izo wani abu kamar gimshiki da sama, kamar irin fitilar gada lantarki da kace makendur, wato shi haskake duk ƙasar gaba ɗaya, kuma haske ne becin idanun jama'a. Kaga kowa ya huta da biɗar fitila, ha inda safiya ta yi sai Allah ya jaye abin, gobe kuma in dare a kawo. Sannan kuma in gaba zarana, sai Allah shi kawo girgije dabra da kanun mutane, wanda ke kare ma mutane zahin rana, shi kare musu kuma kaihin hasken rana daga idanunsu, kuma sannan ya sanyaya ma mutane zahin rana nan da addabra da kanunsu, mutane su ji kamar suna cikin AC, hankalin kowa ya kwanta a ni'imtu har shekaran nan 40 dalilin albarka Musa alaihi salam. In kuma lokacin ɗari ne, sai girgijen ga ya zama mai ɗan ɗimi-ɗimi daidai da jikunkunansu da albarkar Musa alaihi salam. In kuma sahiya ta yi, sai Allah ya saukar da wani abu zagin gidajensu, ana ce mishi man. A wannan abin haka shi kaman nakiya, gashi mai daɗi, mai fari, kuma daɗin nashi ya kai inda ya kai zama mai daɗi, amma kuma in ana ci ne ba a gundura da shi, ba ƙosawa, har mutane na ɗibar abin suna toya masu suka iri-iri, waina iri-iri ana ci. To wannan shi ake ce ma mannu. Allah na ji sai shi ne abinci wanda suke ci, kuma ana iya sarrafa shi ga nau'in abin sha iri-iri ba tare sai sun saye ba, kullum Allah na ba su shi. Sannan kuma daga cagowar alhijir da subahin zuwa ƙullowar rana, sai tsuntsaye su rinka jiɗowa da sama manya-manya, kowanensu yana da mai da nama, sai su jiɗo, in sun jiɗo ba mai itashi. Annabi Musa ya ce Allah ya muku izinin ku kama wanda ka isa ku koyan yanka, kowa shi kama wanda ka isa ta da sannan har gobe kamar sannan. Annabi Musa ya ce amma kar ku adana, ku dai ku ci, ku wakala ga Allah zai ba ku na gobe. To sai kowa ya ɗibi mai isa ta ya ci, in ya ɗiba shi kenan sai su tashi, sai kuma gobe Allah shi koma saukar da su. To sai shaiɗan ya gwada musu, ku rinka ɗiba kuna adanawa, don ba ku sani ba gobe ko ku rasa. To duk wanda ya ɗiba ya adana shine nashi zai yami, shine mafarin yamin abinci saba ma Musa alaihi salam. To lokacin da, to jama'a lokaci dai ya yi hali ne, don haka za mu tsayawa na nan ga sai cikin bayani na gaba ku ji da an ka ƙara da mutanen nan game da ɓoye abinci da suke yi wanda suka jama har na baya gare su lalacewa abinci. Bayan da muka bisa muwafaka Allah shi ba mu lada, kuskuren mu Allah shi gafarta, Allah ya sa ayyukan mu zama don bi yarda ta, Allah shi ɗaukaki darajojin mu, shi lilwantar da arzukan mu, shi mana makharaji na alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Shirin tarihin magabata kenan ku kasance da shi, wanda Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ya ɗauki nauyin kawo muku. Allah ya saka masa da alkhairi.